Cece kuce ya yawa a shafukan sada zumunta akan wannan maganganun da wato 'yan jam'iyyar APC suke faɗi akan wato mai girma jihar Kano Abba Kabiru Yusuf kenan, kamar cewa yana raba abinci ne saboda jama'ar jihar Kano su so shi, ba wai don Allah kawai yake yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata, da fatan kowa na a cikin ƙoshin lafiya. To a yau ne wato mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya ƙara raba wato kayan abinci. Kamar yadda kuka sani, a duka Najeriya babu inda aka raba abincin palliative sau biyu a wannan shekaran sai dai ko jihar Kano. Saboda haka wato mai girma Abba Kabiru Yusuf ya ƙara raba kayan abinci na wato karo na biyu, wanda sanin kanku ne farko abincin da aka raba a Kano, an raba abinci kuma an biya kuɗin makarantu na ɗalibai da ya scholarship kenan da aka ba da shi. Sai gashi nan kuma ya ƙara wato ba su abinci a jiya kenan. A duka Najeriya babu inda aka raba wannan abincin sau biyu banda jihar Kano. Duk da cewa Maiduguri su ma sun yi ƙoƙarin su gan cewa abincin an raba na biyu, amma aka bai samu ba, saboda shi mai girma gwamnan jihar Kano, Borno, da ya Zulum kenan, shi ma ya yi ƙoƙarin ganin cewa mutanen sa sun ji daɗin wannan kuɗin da aka ba shi palliative, kuma alhamdulillahi. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kano, sai kuma mu ce muka Allah ya saka kuma Allah ya ba da sa'a. Babu da abin cewa a cikin wannan maganan. Amma wani su mutane suke maganganu kamar cewa Abba Kabiru Yusuf abin da yake yi ba wai yana yi saboda Allah ba ne, yana yi ne saboda al'ummar jihar Kano su so shi, kar a soke shi a kan wato mulkinsa na gwamna kenan. Saboda haka Allah ya shiga mana gaba.
Gaba ɗaya. Kuma ku duba wannan abincin da aka raba na Kano, za ku ga da hoton Abba Kabiru Yusuf a cikin wannan buhun abincin. Sauran abincin da aka raba duka Najeriya babu wani gwamna da ya sa hotonsa, saboda sun amfani da kuɗin ne ta wani gefe. Abba kuma ya amfani da kuɗin ta gefe guda biyu, da taimakon al'umman Kano na scholarship da kuma gashi da ya ƙara ba su abinci.
Assalamu alaikum.